Ƙanshin nan ya rinka dukansa, ya gama jin ƙanshin sai ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, ya tafiyarsa. To irin haka ake so, kaga irin waɗannan. To a ranar alkiyama Allah yana kiransa ya ce to salamun alaikum. Haka na karanta, irin waɗanda a duniya talauci ya talauci, amma suka jure, suka haƙura ga abin da suke buƙata suke so su ci, amma suka haƙura ba su ci ba. Ranar alkiyama irin sa Allah zai rinka cewa salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uquba. An gani uquba dari. Wallahi a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, abin da Albani ya kawo hadisi gangare a ƙarƙashin ta, ya ce su ne irin waɗanda suna buƙatar cin ƙosan nan, sai su je su ji ƙanshinsa sai gaba, sun haƙura ba su ci ba. Da su Allah zai rinƙa yi wannan sallamar. Malam, ku yi haƙuri jama'a, kar ka yadda ka je ka ci haramun. Amma jasha'at wa jashat, ce billahi zai sai na ci, ka shiga uku. An gane, domin ya ce wallahi sai ya ci nan, wata sata zai je, ha'inci zai je yi, cuta kuma wataƙila daga yi ta kwaɓe mara, sai ka je kurkuku. Ko ba haka ba ne? Shi kenan malam, labarin da na taɓa baku ko na wani ɗalibi da ya kai wa malaminsa gurasa ko? Ya malami yana ta godiya, yana ta godiya, wai yake riya a ransa, kai ina ma na haɗo da miya. Wai malamin ya gano zuciyar. To kaga wannan fa ƙarya ce. Duk Imam al-Ghazali ne ya rinka kawo irin waɗannan ilimin, irin waɗannan maganganun. Wani abu da ake ce mai ilimin mukashafa, haka ake ce mara, dan shi ya ƙarfafa sufaye da irin wannan ilimin. Duk tatsuniya ce, duk ƙarya ce, babu su a addini. Amma Imam al-Ghazali shi ya yaɗa wannan fitinar na ilmul mukashafa. Waya kawai kaji annabi bai ga abin da yake zuciyarka ba, sai dai Allah ya aiko mala'ika a sanar da shi ga abin da yake cikin zuciya. Ai shi ya ji Alfazazi yake cewa, an gane ko, wa me nabiyun, sai ya ce bi asrarul qulubi munabba'u. Shi ya jawo yake faɗar wannan, ba haka ba ne. Sai dai in Allah ne ya saukar da labari, ya saukar da wahayi ya faɗa, amma annabi ba zai kalli zuciyar mutane da wannan. Gaskiya ne nake gaya ma, babu shi. An gane, ba kuma dan faɗa baka ce wai shi kenan yanzu ba ganin kimar annabi, ba ganin darajar annabi, ka ja janyo annabi daraja. Ba haka ba ne, babu ne. Shine ka'ida, Qur'ani ko hadisi babu. Duk wanda zai gaya ma ƙarya ce zai kawo ma. An gane ko? Sai Allah ne yake aiko mala'ika Jibril in sai a tona masa asiri. To kuma bayan annabi ya tafi, akwai wani mala'ika Jibril da zai sauka kai kuma ya baka labari? Ashe an samu wani annabi kenan bayan annabi Muhammadu. To Imamul Ghazali, ku kiyaye karanta littafin sa Ihya Ulumuddin, gida uku ya kasa shi. Gida biyun ƙarshe ilimi ne na sufanci. Shi ya yada wannan abun na cewa sufi idan ya kai ƙarshe, shi ma yana magana ne a ƙarƙashin philosophers, saboda ya karanta iliminsu, shi ya ruɗe shi, shi ya ja hankalinsa ya tafi akan wannan ilimin da cewa idan ibada ta yi ma ibada, ka tsarkaka, zuciyarka ta tsarkaka, za ka ringa ganin abin da yake cikin zuci, kuma za a ringa ma wahayi kai ma. Ai abin da ya ce kenan. An gane, shine idan ka je ka kulla kanka cikin duhu, ka samu buhu, ka ƙara lullubawa a jikinka, sai ka rinka jin Allah ya nema wahayi. Haka Imam Al-Ghazali ya faɗa. Ba daidai ba ne, kashafi kenan. Shine kashafi ko malam? Kaji malam shi ma ya karanta, shine kashafi. Da Allah yana ganewa. To wannan na baka labarin ne dan wani wa'azi da nake so in ma ni kawai. An gane, amma ba dan na yarda da shi ba, dan ina warware ma wannan kashafin babu shi, babu shi kawai. Shi kenan, kana ji sai ga zuciyarsa na dawo ma labarin tana riya ma kai, ina ma na lalubo malami miya, ina ma na samo wa malam miya. Shi kenan sai ya bashi wai tunda ya gani ai. Sai ce gobe da safe ina gaita ka da Allah da sassafe ka zo. Sassafe sai ya zo ka ya ce zo ka raka ni wani waje. Ya je kurkuku kamar na nan korawa, ya ce a buɗe masa. Da sassafe yana shiga, ka san da sassafe ake zunubi ko? An gane, ake akubar masu zunubi da sassafe ne. Shikenan ya shiga ya rinka ganin masu zunubi ga sunan kala kala. Wannan ana laftarsa da sanyi, da ruwan sanyi ba za a kwara a bayansa nan a lafta mabulala. Wannan kuma duro ne cike da kashi, ba zai iya ɗauka ba fa, sai a ce sai ya ɗauka. Yana ɗauka, in ya taga taga, in ya zubar, a samu kebur a lafta mara a baya. Malam ya sufa, ya ɗebo kashin nan da hannunsa yana zubawa, yana sufa. Duk aka ringa shiga malam nau'i nau'i nau'i, duk yana gani. Sai da aka gama malam za su fito, sai ce kaga waɗannan mutanen duka ga sun shiga wannan bala'in rashin haƙuri da gurasa ba miya ne. Shine wa'azin da nake so in mana, shine wa'azin da nace ya kamata mu wannan wa'azin. Rashin haƙuri da gurasa ba miya ne. Da sun yi haƙuri da gurasa ba miya, da ba su yi gonan ba, ko ba haka ba ne? Amma kurin gurasa nan ta ishe ka, ka ce kai ka cire miya, ci da miyan nan, ka je kai sibaralle, ka je kai nan an kama ka, shikenan ba cin gurasa da miyar na ba, kuma kai na can kurkuku yana shan wahala. Wannan shine wa'azin.
Da ya so ya min ni ma na faɗa, eh, zai zama isti'inasi ake cewa wannan abun. Ai kun gane isti'inasi? Abin da bai inganta ba ka faɗe shi dan a ƙaru, shi ake cewa isti'inasi. An gane? Yanzu kaga mun ɗan yi raha, mun ɗan fahimci wani abu, mun ɗan tsakaita gabarin karatu. An gane? Karatun mu ya ɗau ɗan wani lokaci da ya ɗan tsayi, shi ake ce mar isti'inasi. Ina fata an gane. Idan ba shi da fa'ida sai a ce mar istidradi. Idan abin da ka faɗa ba shi da wani fa'ida sai a ce mar istidradun. Dan Allah ana ganewa? Allah ya saba dace. Jama'a, ana gane karatun da kyau? Malam, duk yayin da zuciyata ta yunƙuro take buƙatar wani abu, ƙauli ba yana ɗora mana karatun ba ne, wa ƙauli da faɗina da nake yi, kullama jasha'at wa jashat, duk lokacin da zuciyata ta yi sha'awar wani abu ta yunƙuro, sai in ce da ita makanaki, makanaki tuhumadi aw tastari makanaki, ke tsaya inda Allah ya tsaye da ke, tsaya inda Allah ya tsaye da ke, tuhumadi sai a yabe ki a duniya da lahira, aw tastarihi sai ki huta. Amma in ka ƙyale ta, baka dakatar da ita ba, baka ce tsaya matsayinki ba, to ina ba za a yabe ta ba. Ko ba haka ba ne? Kuma ba lalle ta huta ba, ba shine ya tafiya kurkuku ba sai shan wahala. Yace to kullun duk lokacin da zuciyata ta yi sha'awar wani abu ta yunkuro, sai in ce ta makanaki, makanaki, ai ma'ana ilzam makanaki, ba ga mafataha ba. Eh, to ai istigra'i ne, ko ka ce tahziri ne, ai tahziri ne, ba igra'i ba ne, tahziri ne. A nan wajen akwai fi'ili wanda aka share maka, ai ilzam makanaki, ilzami makanaki, lazamci, lazamci matsayinki, tuhumadi sai a yabe ki, aw tastarihi, ko kuma sai ki huta. Inda kika riƙe matsayinki, wallahi mutum ba zai sha wahala ba. Riƙe matsayin da Allah ya baka, amma ka ce wallahi kai dage, zaka sha wahala, za a daga ka ita doka ka da kasa. Yace duk wannan ga labarin, duk ga labarin can mubtada ne, li'addafa a amma athira salihatin. Duk ina yi haka ne na kame, ko ba haka ba ne? Na ki yadda, na gode wa Allah, na ainihin yi bayar, na yi alheri, na fuskanci makiyina, na gawa zuciyata ta tsaya matsayinta. Dan me? Li'addafa a amma athira salihatin, dan in ga na kare darajoji da ɗaukaka maɗaukakiya irin ta magabatanmu. Dan ba dan haka ba ya ce dan wane ne, amma kaga bai halin wane ba. Kawai li adafa'a amma asira salihatin wa adafa'a ba'adu an anfin sahihin, dan in kare martaba gangariya ta iyayena. Anfin nan ɗaukaka, ɗaukaka ta iyaye gangariya, dan in kare ɗaukakar mahaifina ne. Dan yanzu da na gudu sai a ce Abu Sufyan bai taɓa guduwa ba, kaga shi ko ya gudu, ko ba ka ba ne? To duk waɗannan abubuwa baiti ne na wancan da yake faɗi, ga dalilin da yasa yayi kaza, ga dalilin da yasa yayi kaza. Dan me? Dan ya kare martabar babansa, dan ka kare martabar danginku. Ai wani sa'in kakan haka ko ka ce ai a dangina an samu ba wanda ya taɓa gudu a fagen yaƙi, ba wanda ya taɓa zina, ba wanda ya taɓa shan giya, ba wanda ya taɓa shan taba. Ni ya cancanta in yi? Ina yi za a ce kai wannan wataƙila ko shigo ne, wataƙila dahili ne, shege ne. Dan danginsa duk iyayensa gaba ɗaya ba wanda ya zo da irin wannan shegantakar. Dan haka da na ji wannan baiti shi na tuna, sai yasa nake guduwa. In ji sai da nama wuya. Dan Allah kuna gane yake gaya wannan yaro da cewa waƙoƙi wani sa'in suna da muhimmanci, hususan masu kyakkyawar ma'ana. Za su in ka tuna su ka ce kai ai ko ni ma bai kamata in yi abin da wani ya ba. Wannan waƙoƙi sai su baka tasiri a zuciyarka, sai ka ga kawo azantu, sai ka ga wani abun in za ka yi sai ka yi, ko kuma wani abun ka bashi. Sun makataba ila abihi, sai bayan ya gaya wannan yaron wannan waƙar ya ce wallahi ita ta sa ban gudu ba. Dan dai ma da na ji zafi, na ji zafi, da na gudu, da na ce na janye, da na ce ni ma ga mulkin na miƙa ma, ko ba haka ba ne, na tubu. Amma da ya jajirce din ya tsaya, ƙarshe su suka gudu. Ƙarshe jama'a sai na Ali ne malam, saboda shi ba shi da jama'a tsayayya masu ƙauna suka mai da na ce ma shi ko sai na Muawiya yana da su, saboda shekarun da yana mulki, mulki ya musu na adalci, mulki ya musu na soyayya, da suka ƙaunace shi, ga alheri, ga kyauta, ga daɗewa. Wanda ya daɗe kai kuma rana guda da wahalar su bika, duk da sun san matsayin Sayyidina Ali, sun san martabar Sayyidina Ali, amma duk da haka me ya hana daɗewa da Sayyidina Muawiya? Dan Allah ana ganewa. Da kuma waɗannan sun san makiya ne, yasa suka ki yadda da Allah. Su kuma ana ziga su da cewa me su suka yi Sayyidina Usman, dole mu ɗau fansa a kansu. Haka Sayyidina Muawiya da ya ci nasara kenan a kansu. Dan Allah ana ganewa. Sun makataba ila abihi, sannan sai ya rubuta wa babansa, babansa Ziyadi kenan, ya ce an rawihi mina shi'iri, Ka kai shi wajen mawaƙa malam, akwai mar waƙa kaji, ka haɗa shi da rawiya. Kalmar rawiya, duk wani mutum da ake so ya iya waƙa, to yakan samu mawaƙi ne, gangaren mawaƙi, sai ya liƙe masa, sai ya zama ɗalibinsa, sai ya rinka rera waƙa irin waƙoƙin duk da ya fito da su. Daga ran da ya waƙa, to a bakinsa za su faɗa. Ma'ana in a rubuce ne, inda menene, shi zai fara haddacewa, yana daga cikin wanda za su rinka yaɗawa yayin da baya nan. Ai za a ga yanzu irin mawaƙan mu masu na da irin waɗannan, ko ba haka ba ne? Sai ga dan ce ai wane shine halifan wane, ko kuwa? To duk mawaƙan jahiliya da na musuluncin ma haka suke. Ina fata an gane ko? Eh, duk haka suke. Lalle su fara samun wani wanda ya iya waƙar, to yana yi suna yana rera waƙoƙinsu. Kamar yanzu ni kaina ina da rawiya, kila baka taɓa sani ba. Shine wani ana ce ma Ahmad Lawan Sharfadi. Ahmad Lawan Sharfadi har yanzu yana waƙa, har yanzu dan ushaku ne, rawina ne. Waƙoƙina ya rinƙa rerawa, waƙoƙina na rinƙa ainihin koya masa, na rinƙa gyara masa, in je yayi waƙa in gyara masa, ce ga yadda ake yi. Waƙoƙina ya ɗauka ya rinƙa rerawa, dan ni ba ni da murya, shi yana da murya. Shi kenan ya iya waƙa yara. Har yanzu kuma yana faɗe, yana alfahari da haka. Dan Allah ana gane ko kwanaki da aka shirya da shi na je ya faɗa, an gane, ya ce lallai ni na koya mar waƙa. Ƙwarai kuwa, waƙoƙi na da dama har yanzu haka suna nan a wajensa malam. Wasu ma ni duk na manta da su, amma suna nan a wajensa. Shi ake cewa rawiya. Farawahu, dan haka ya je kai shi wajen ko mawaƙi, ya zama rawiya. Hatta kana la yasqata, hatta kana la yasquta anhu minhu shay'un, har ya zama babu wani abu da zai fada a gabansa ko a ce bai san shi ba, ba da zalika bayan wannan, tunda komai an tattaba shi ya iya. Me bai iya ba? Waƙa. To kuma yanzu da ya je ya iya waƙa, da wahala kai mata tambaya a kowane ɓangare na ilimi bai tsoma baki a ciki ba, bai ce ma ga kaza ba, ga kaza ba. Shi ma kaga ya ƙara taimakon ɗansa, dan ya ce ba zai waƙa bai ce je ka koya mara. A waƙoƙin da za a koya mara irin na kima, irin na addini ne, irin masu kyau ne, kamar yadda za mu ji. Da Allah ana ganewa malam. Sai yanzu gama ƙarshen wannan ainihin baituttuka guda uku da suke bayani akan muhimmancin nahawu. Saboda muhimmancin sa sai sa ya tsawaita mana malami. Sannan da muhimmancin koyon waƙa, saboda muhimmancin koyon waƙa ga ɗalibin ilimi na addini, dole sai ya san abubuwan nan guda biyu. Ina fata an gane. In ba haka ba zai iya fahimta Alkur'ani ba, ba zai iya fahimta hadisan Annabi ba, don duk da Larabci aka yi. Zai ɗora mana yanzu na siyasa akan dai wancan baituttukan ne, ci gaba da bayani ne akai. Ana la akhtaru taqbila yadin qata'uha ajmalu min tilka alqubal, in jazatni an madihi surtu fi raqiha awwala fayakfini alhajal. Ana la akhtaru taqbila yadin. Malam ya ce ni ban zabi sumbatan hannu ba. Ba ya ce waƙa can ya ce ka yi ta ba, amma kuma ai waƙan ma ya gaya ma, ya ce kakkai waƙa wacce take mabutazara, ko kakkai waƙa ta banza. Ya ce to ni la akhtaru, ban zaɓi a yin waƙoƙina ba, ban zaɓi kama hannun wani mutum da nake yabo ba, rinka sumbantarsa don yabon kuɗi. Shine taqbila yadin. An gane, mawaƙa suna yi, an gane, a je a yi ma kirari, a yi ma kirari, a yi ma waƙa, a yi ma waƙa. Bayan an gama waƙa, a ainihin sunkuya a karɓa, a kama hannun wanda aka yaba a sumbanta. Shi kuma ya ɗauko kuɗi ya bayar. Ya ce ni ban zaɓi wannan ba, don wannan ƙasƙanci ne da wulaƙanci, in yi waƙa don in samu kuɗi. Ya ce ban iya ba, kuma har in je ina sumbantar hannunka wanda ƙadawa yanke wannan hannun watakila da na je na sumbanta a jamali shi ya fi kyau min tilkal qobal, daga in je in sumbanci hannun, saboda mamaki azzalimi ne. Da wannan hannun da na je na sumbanta mugun azzalimi ne, ya kashe wani, ya saci kuɗin wani, ya maru wani, ya cuci wani. Sannan in je in yabe shi har in sunkuya ina sumbanta hannunsa, wanda a yanke shi hannun wannan wanda na sumbanta din shi yake nufi. An gane, kadawa yanke hannun wannan wanda na je na sumbanta din a jamalu shi ya fi kyau. An gane ko? Min me? Min tilka luqubal, daga wancan sumbantar da na yi. Yace ni ban zaɓi wannan ba. Ƙarshe dai in jazatni, idan ya ɗauko ya bani, ya saka mun an madihi daga yabona da nemar, surtu fi riqiha, na zama bawa kuma yi. Dan duk mutumin da ya ma alheri, albishirinka, sun ce al-insanu abdul ihsani, al-insanu abdul me? Abdul ihsani. Suka ce me? An gane, alluha taftahul laha, alluha taftahul laha, kyauta ita take buɗe baki.
Da dole sai na yabe shi. Shikenan ka zama bawa, ko ba haka ba ne? Ka zama bawa malam, dole ka yabe shi wallahi. Yace to ni ban yadda da wannan ba, ban yadda da in je ba. In ma na dace ya ɗauko alheri ya yi min akan yaban da nemar, surtu fi riqiha, ko na zama bawa kuma. Dan yanzu na zama fi riqiha, cikin bauta, na zama asiran bawa na wannan alheri da aka yi min. Ba kuma inda za ni yanzu dai ka garara mala, saboda alherin da yake mara ba inda za shi malam, yana liƙe da su. Da Allah ana ganewa. Au mai aula ba shine ɗayan biyu ba dai, ko kuma ya ƙi bani, ko a ƙi bani ba dai, ko dai in jazatini na yi yabo, na yi yabo ne kirari, an ɗau alheri an bani, na zama bawan su. Aula ko kuma a ƙi bani, ai ba ɗayan biyu ba ne. In an ƙi bani kuma me zai zamo gare ni? Fa ya kafi ni la khajal, shikenan in je in isa da kunya. Ko ƙarya ga zaka tafi kawai a kunyace malam, ko a kaskance, a wulaƙance, saboda me? Yayi kirarin, yayi kirarin, ya tafi ba kwandala malam. Ƙarshen kaskanci kenan ai. Ko kowa ka zai rinka kallon sa a banza, ya tafi ba ba shi ba. To ɗayan biyu ne. Don haka ni ban zaɓi wannan hanyar ba, in ji ainihin Ibn al-Wardi. Ba na waƙa don a yabe ni, a bani kuɗi in zama bawa, ko kuma in je in yi waƙar ƙarshe ba za a bani komai ba. Ka tafi wanda in kai ba malam zai baka, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ba haka ba ne? Bari mu je to ga sharhin baitittukan. Malam ya ce ma'anar abayati, ma'anar waɗannan baitittuka, hazanil baitani, waɗannan baitittuka guda biyu, istikmalun lil abayati sabiqati, cikamaki ne na baitittukan can, ƙarashi ne, ƙarashen karatun waɗancan baitittukan da muka yi ne. Falan ma da domin lokacin da ya kira ila nazami shi'iri, da ya ce a ringa tsara waƙa, a koyi tsarin waƙa, wa adami ibtizalihi, kuma ya ce wa adami ibtizalihi bitakassubi bihi, kuma kada a wulakantar da waƙa ta hanyar neman abinci da shi, wa tazallufi, da kusantuwa da neman kusanci, ila zawil hiza, zuwa ma'abota ainihin sarauta, wasa'a, da wadata. Ba haka ya ce ba? Ba ya ce ma kar ka yadda kai waƙa dan ka kaskantar da kanka ka nemi abinci da ita ba? Ai haka ya ce. Kuma kar ka je ka nemi waƙa, kai waƙa ko ga shugabanni, ko ga me, ko ga masu kuɗi dan ka samu kuɗi. Ba haka ya kira ba? To nan fa a nan nafa sai ya kore wa annabsihi kansa an ya kuna min allazina yatamallaquna. Sai ya kore a karan kansa, ya ce ni ba ni daga cikin allazina yatamallaquna, masu me, an gane, masu roƙo. Ma shine yatamallaquna, an gane, at-tamalluq shine ainihin me ake ce mar fadanci, fadanci, roƙo. Ba ni daga cikin wanda suke fadanci, suke wa ashabal wijahati wal gina, ma'abota ɗaukaka da wadata. Ba ni daga cikin wanda suke zuwa su yi musu fadanci, musu waƙa don abin wani abu, ba ni daga ciki. Wa yubaliguna, ba ni daga cikin waɗanda suke kaiwa ƙarshe fitawaddudu ilaihim, wajen bayyanar da ƙauna zuwa gare su, wal istikhadhi, da karɓar wani abun alheri daga wajensu, wa tazallulu lahum, da ƙaskantar da kai gare su, walau bi taqbila aidihim, ko da da sun bata hannunsu ne. Dan haka za a je ai waƙar, ai waƙar, in an yi, an yi, sai kuma a je a fada a kama hannunsa a sumbanta. An baka bayar don waƙar ba, ko don girmama ka da aka yi na sumbantan hannu da aka yi, kwaɗayi ya kai kwaɗayi, haka suke yi. Ya ce to ban daga ciki. Tilkala aidi, ya ce ballantana ma waɗannan hannayen, allati rubbama yakunu qadawaha, wanda waɗannan hannayen da suke sumbanta, yanke su, yanke hannun, aula, shi ya fi cancanta, min taqbiliha, daga sumbance ta, alama talawwasat bihi, saboda hannun ya cakuɗa, ya cuɗanya, min haɗaya, na aikata zunubai. An gane, an taɓa matar banza, an doki wanda bai cancanta a dakar ba, an gane, an kashe wanda bai cancanta ba da hannun, kaga ya cuɗanya da haɗaya zunubai. An gane, wa qarafatuhu, an gane, hannun ya ainihin lafci, min razaya, zunubai, haɗaya, razaya, duk ma'anarsa ɗaya mala. Wa qarafatuhu min razaya, ballantana hannun ma ya je ya lallabci zunubai a hannun. Ba hannun bawan Allah ne na Garba ba, salihin bawa ba ne. Ballantana ka ce bawan Allah na garin an je an sumbanci hannunsa, za a ce ba matsala, saboda bawan Allah ne na gari. Ko shi ma ba ɗabi'a ce ta magabatan mu ba, a zo a kama hannun bawan Allah na gari ana sumbanta. Musabai ba su ba, tabi'i na ba su ba. Amma a takadiri in shine sai a ce ai ba laifi, tunda hannunsa kullum mai buɗe Qur'ani, ko buɗe Qur'ani, buɗe Qur'ani. Wancan fa Shine ya ce ni ban daga cikin su. Inna hadhihi al-aidi, ya ce a kuma waɗannan hannayen, irin waɗannan hannaye, in jazatni bil ataya, idan sun saka min da waƙoƙina da na yi, bil adaya, ta hanyar kyaututtuka, wasu latin da alkhairi suka fantsama min, to ai fa haza ainul hawani, tunda dan waƙa ta aka bani, wannan shine ƙarshen kaskanci. Wa haqiqatul istirqaqi, shine haƙiƙanin bautarwa, shine haƙiƙanin bautarwa. In baka sani ba malam, a kawo kuɗi a baka dan a mallake ka, dan da wahala baka kaunace su ba. Da wani asali da ake cewa, an gane da kyau ko? Eh, da ake cewa duk inda mutum ya ma alheri dole ka so shi. Sai yasa magabatan mu in kafiri ya masa alheri ba sa karɓa, in fasiki ya masa alheri ba sa karɓa. Dan me? Dan kada zuciyarsa ta karkato kaunarsa. Da wani bawan Allah malami ne a Nijar, shi yake ban labari, ya ce wallahi malam, shugabanninku na ƙasar nan sun sha kira na sai mun alheri, ban taɓa zuwa na karɓa ba saboda ba zan ci haramun ba. Allah haka yake ce mun, malami ne gwani, makarancin Qur'ani, iri irin su kaɗan ne yanzu. Rububi ake, gudu ake, ko ba haka ba ne? Da an ji kiran ko gudu ake aje malam a cicciko ainihin kwalaye da kuɗi a ba su, shikenan an gama da su. Dole ka ji suna ƙaunarsa, kuma ba a yi wasa ba sai sun ma addu'a akan zaluncin da yake yi. To shine ni ban yadda ba. Haithu, tunda zan zama, haithu sirtu asiran, domin zan zama ribatacce, li ihsaniha, ga kyautatawar da hannun yi min, shikenan na zama ba yadda kuma Allah yadda suka riga ya kai, saboda alherin nan da ka karɓa nasu. Wa in mana atini, idan hannayen can na waɗancan shugabannin, an gane, sun hana ni ma, sun hana ni alherin, to shikenan fa ya kafi ni ma ya tamallaku ni min alhajali. Anan ma kuma, an gane ko, ai ya ishe ni irin abin da Allah ya kuma mallaka min, min alhajali, na kunyata, dan dole ne ka kunyata, wa shu'uri bizilla, dole in rinka jin a raina kuma na kaskanta, wal hawanin, da wulakanci, wasu kudil qimati, qimata ta faɗi, wa safahatin nafsi, lalle na mai da kaina ta zama wawiya, ta zama wawa, hadda na je ne waƙa, ne waƙa, ne waƙa, aka kalle na banza, ba bani ba. Da Allah duk wajen nan me za a kallar ya ƙara zuwa? Duk inda yana da kima, kimarsa ta zube, ko ba haka ba ne? Ku tattaru ku je, an gane, kuna manya-manyan malamai, kuna manya-manyan masana, ku je ku zube malam haka durƙuso, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ce kaza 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 kaza, kuma a ce muku ba za a yi ba. Ba ma ce mu ba ma shiru za a yi muku ba, a ce ba za a yi ba. Dan Allah ƙarshen kaskanci ba ku kasanta ba. Kuma haka suka taso suka taho, wallahi an yi ba a irga. Kaji na rage ma ba zan ka fara ba. Amma a kira ku ku ce ba za mu je ba, a ba ku ku ce ba mu buƙata, sai kun fi kima, sai kun ku daraja. Ba ku je ba, an kawo har gida, kun ƙi karɓa, kun ce ba za ku karɓa ba, wallahi kun fi kima. An gane ku, daraja ku tana nan a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Ladifatun, ga wani labari mai daɗi, shine ladifa, ga an ce ladifa, ladifatun, ga wani tsokaci mai daɗi. Albaitul awwal, baiti na farko da ya ce ana la akhtaru taqbila yadin, an gane, ya ce lahu tawjihatun, yana da taujihi, ma'ana yana da iya fassarori da za mu fassara shi da yawa. Minha, daga ciki, an yakuna min qabili tamsilil mutakallim nafsahu. Za mu iya fassara wannan yana daidai da wato mai magana ne yake siffata kansa da kansa, bi manzilatil mansuhi, ya mai da kansa a matsayin wanda ake wa nasiha. Don haka fa yajaril kalamu, sai zancen ya rinka zartuwa, ya rinka ainihin tafiya ala lisanihi, a harshensa. Ka annahu qad qabilan nusuha, kai ka ce ya karɓi nasiha, wa amila bihi, yi aiki da ita, kama zakara ba'duhum, kamar yadda wasu suka faɗa. Wato da ya ce ana la akhtaru taqbila yadin, daidai yake da cewa kamar wato ya mai da kansa shi ma kansa da ko ya karɓi nasiha, an ce kai kar ka yadda, kar ka yadda ka rinka waƙar da zaka je ka wulakantar da kanka kana sumbanta hannayensu. Sai ya ce to na karɓa. Sai ya zama kamar tunda ai bai ce ma ba magana ya ma ba, yake cewa kar ka yadda ka zaɓi ko, ai ba haka ya ce ba, ai ba cewa ila takhatar ko, ai shine nasihar da zai ma, kar ka yadda ka zaɓi, an gane, sumbanta hannu. Amma me ya ce ma? Ana la ahataru. Nasiha ce yake ma, amma sai ya mai da kansa kamar shine wanda aka yi wa nasihar, kuma ya ɗau nasihar. Don haka ya ce to ni an mun nasiha, an ce idan zan yi waƙa ta Kada in zaɓi yin waƙa ga waɗanda zan je ina sumbantar hannunsu, hannun nan bai cancanta ma a sumbance shi ba. Da Allah ana ganewa. Ya ce to waɗansu sun ce fassarar da za a yi ma kenan. Wakila waɗansu kuma suka ce huwa min babi mubadaratin nasihi wal wa'izi. Ya ce wannan yana daga babin wato mai yin nasiha ko mai yin wa'azi ya yi gaggawa ila tarki ma yanaha anhu, ya yi gaggawa barin abin da yake hana jama'a akan yi, wa fi'il ma ya amuru bihi, ya yi gaggawar aikata abin da yake umartar mutane da shi. Wataƙila za a yi fassara shi a haka, don duk wanda muka fassara fa malam yana nufin yayi. In ga dama ka mai da shi a matsayinsa na mai yin nasiha. To dama in kana nasiha ai ba a so kuma ka aiwatar da abin da kake nasiha a kai. To sai yasa da yake ma nasiha kar ka yi, sai ya ce ni ma fa ba na yi, dan ni ma ana la akhtaru. Dan Allah kuna ganewa irin wannan babin ne. An gane qabala man yansihuhu, kafin ya wani nasiha, wa yuwajjihu lahu wa'azahu, kafin ya fuskantar da yi mai wa'azi. Kafin ka je kai wa mutum nasiha, kafin ka je kai wa mutum wa'azi, fara wa'azantar da kanka. An gane, fara yi wa kanka nasiha, fara hannuwa ga abin da kake so ka hana mutane su yi, don Allah ne sun fi ɗauka. To an aka ce zai iya zama irin wannan babin ne. Domin me? An gane, wa haza adabu da'abu du'ati, wannan shine ɗabi'a, da'abu ɗabi'a kenan. Wannan shine ɗabi'a addu'ati, masu kira zuwa ga Allah, almuslihina, masu gyara, as-sadiqina, yan gaske, wanda suke kira da gaske, ɗabi'a su kenan. Duk abin da za su hane ka yayi sun tabbatar ba sa yin sa. In ko suna yi ba za su hane ka ba, dan ba za ka hannu ba. To duk magabatanmu masu kira zuwa ga Allah haka suke. Kai wa ala ra'sihim, su waye wanda suke su ne shugabanninsu ma masu kira zuwa ga Allah, masu gyara? Al'anbiya wa annabawa alaihimus salam. Domin lihaza, saboda haka ne kana nabiyu, annabi ya kasance kasiran ma yuwajjihu nasuha, mafi yawa annabi yana fuskantar da yin nasiha an ɗariƙi na fai fi'ilihi huwa. Mafi yawa annabi yana nasiha amma ba zai ce kar ku kaza ba, ba haka yake yi ba. Wani sa'in annabi yakan yi nasiha ta hanyar ya ce ni ba zan ba, ni ba na kaza. Kaga in annabi ya ce ma ni ba na kaza, daidai yake da ya ce ma kar ka yi, ko ba haka ba ne? So da dama annabi wannan wa'azi ne. Kai a matsayinka ne mai wa'azi, yi wa'azin a aikace. Inda annabi yake cewa kama fi qaulihi inni la usafihu nisaa, ni ba na gaisa da mata. Ai daidai yake da wannan batun da yake cewa ana la akhtaru, daidai yake da irin wannan maganar. Da Allah irin wannan ce mala. Annabi da ya ce ba na gaisawa da mata, kaga bai ce kar ka gaisa da mata ba. Ya fara korewa kansa, to kuma ya korewa kansa zai hana ka. To kuma kai a karan kanka in kaji annabi ya ce ba na gaisawa da mata, sai an ce ma gaisawa da mata haramun ne? Dan Allah sai an ce ma haramun ne? Kai ka san da ba dan haramun ba ne da annabi ya gaisa. La usafihun nisaa. Wa qawluhu, irin wannan ne faɗin annabi da yake cewa la akulu muttaki'an, sai an gaya ma cin abinci a kwance ba kyau. Annabi gashi yana cewa ni ba na cin abinci a kishin gide. Wannan alama ce ta girman kai, alama ce ta masu jijji da kai. Sarakuna ne za ga suna wani kishin gide, an kawo masa ba suna dan kurɓa ko suna ci. An gane, a matsayinka na bawa mai girmama ni'imar Allah, an gane ko mai ganin girman ni'imar da Allah ya mata abincin nan da mutum wajen 1000 ne Allah ya hore su, ya yassare su, suka yi hidima akan wannan loma kafin ta zo bakin ka. Haka Imam Al-Ghazali ya faɗa. To amma sun ce har da ƙari, sai wajen mutum 1000 ne. To amma sai in ka bi diddigi malam za ka samu akalla wajen mutum 10. Da an ka ɗau loma ka saka ta a bakinka, abin da ake so ka fara harorowa kafin ta zama loman nan, fara tunano wanda ya tafi ya je ya haƙo tama ƙarfin da za a zo a ƙera ne, a ƙera wannan ainihin wato fatanyar, sannan da ya kawo ta aka siya, wanda ya zo maƙerin ko ya narka ta, sannan ya ƙirar, wanda ya zo ya ƙota ko, sannan wanda ya zo ya siya, sannan ya je mai noma, aka kasan dai akan hidima a nan kafin a kawo shi, a cashe shi, a kawo rumbu. Sai suka ce na ƙarshe ka tuna matarka da ta dafa ma, da bata dafa ba ka ci. Kawai na ƙarshe wacce ta ma hidima, wanda Allah ne kuma ya hore, don kai ka hore, kai ka yassare su.
Allah ne ya hore ita ta ƙarshen da ta lamunta ta dafa ma abincin. Waɗannan ni'imomin ka rinka haro su kafin ta zama ni'ima. To kuma ka kasa girmama ta, sai kawai ka rinka cin ta wani sha gida wulakanci, kai ka ce kai ka hore ta, kamar kai ka ba da umarni kawai loma zama loma, kawai ka rinka sakawa a bakinka. Annabi ya ce ba na yi. To kalmar ba na yi haramun ne kenan. La akulu muttaki'an. Dan Allah kuna gane karatun, Allah ya kara ganar da mu. Wani hau zalika, akwai makamantan irin wannan. Ya kula Abu Atahiya, sai mu kai aljanibu suluki wal alaki, sai mu tashi dan aiko mu karasa ko. Yace ya kula Abu Atahiya. Abu Atahiya wani sufi ne, an gane, da aka yi shi a can ƙarshe ƙarshen mulkin wato Abbasawa. Sababin bayyana sa rigima ta fantamawa da wadakawa a wannan lokacin ita ta yawa, shine shi ma bul sai ya bayyana. Wani abin yana bayyana ne sakamakon wani abin, an gane ko? In kuna bibiyar karatun da muka yi akan me, akan attarafu ko mubsidatul qulubi, more jin daɗi, an gane, musulmi ba a san shi da fantamawa ba da wadakawa, ba a san shi da bin hanyoyi na mutsukawa da fantamawa ba, an gane ko? Inna ibadallahi laysu bil mutanaimin, ba haka annabi ya ce ba? Haka annabi ya tarbiyantar da sabon annabi. Sabbai suna cewa kana rasulullahi azadan nas, annabi ya fi kowa gudun duniya. Irin wannan gudun duniya da annabi ya gwada, sabbai sun ɗabi'antu, sun ɗabbaƙu, tabi'ai sun ɗabbaƙu, tabi'i tabi'ina sun ɗabbaƙu. Amma da tafiya ta tafiya, Banu Umayya ta tafi, aka yi buɗe buɗe, Banu Abbas suka hau, suka ɗan kamanta. Ƙarshe ƙarshen mulkin malam an samu duniya, malam an fantama gaskiya. Wallahi fantama da bana jin yanzu ana iya yin ta, Allah da kuke tunani, saboda an samu duniya ne. Saboda haka aka hole, aka rinka wadaƙa, aka rinka sharholiya. Shine sai Abul Atahiya ya bullo dan yawa jama'a wa'azi, irin waɗannan fantamawa su daina. To haka ya rinka biyar diwani guda malam, waƙoƙinsa duk gaba ɗaya wa'azi ne, waƙoƙinsa duk gaba ɗaya ƙyanƙyami ne na duniya, haka za su koya ma. An gane, irin waɗannan mutanen har gida suke gayyata sa, kamar yadda Harun, ba mun yi Haruna Rashid ba, ya gayyace shi ya ce ya ka gani cikin fantamawa da wada ko da ya waƙe ya yi musu wa'azi, ba kuka ya rinka yi ba, ko ba haka ba ne ko? To irin wannan ne shine shi kuma dalilin bayyana sa, ba dan haka ba zai bayyana ba. To shine wai zamanto ya shuhura da wa'azi. Ya ce ya faɗa fi a bayatin, a cikin wasu baituttukansa, lahu za'i'atun, wanda suka yaɗu a doron ƙasa, ra'i'atun, masu kyau. Ya wa'izan nasi qad asbata muttahama idh ibta minhum umuran anta tatiha kamul libis thawbi min uriyin wa auratuhu lin nasi badiyatun ma in yuwariha wa a'zamu dhanbi ba'da shirki na'lamuhu fi kulli nafsin amaha am masawiha irfanuha bi uyubin nas tubsiruha minhum wala tubsiru al-ayb alladhi fiha. Kaji wani wa'azin da yake yi, ya ce ya wa'izan nasi, ya kai mai wa mutane wa'azi, kada asbata muttahaman, yau fa ka zama kai ne abin tuhuma. Tuhumar ka muke. Me dalilin tuhumar da muke ma? Iz ibta minhum umuran, mun ga kana aibata wasu al'amura da suke zuwa da shi, kai ma kuma anta tatiya kana yi, a zama abin tuhuma. Kaga irin wa'azin da yake kenan. To yana daidai da waccan maganar, yayin da ka tabbatar za ka yi wa'azi, to kakka kira mutane akan abin da ka san kana yi. Domin me? Sai ka zamo kai mai wa'azin nan kamul bisi thawbi, kamar mutumin da ya sa tufafi ne min uriyin, dan ya rufe katararsa, dan ya rufe al'aurarsa. Wa auratuhu, amma ba wai kaji duk da haka ya sa tufafi, amma al'aurarsa badiyatun linnasi, ta bayyana ga mutane. Ma in yuwariha, kamar bai rufe ba, kamar haka ne ai. Duk mutumin da zai kiran mutane su bar kaza alhali yana yi, daidai yake da mutumin da ya sa sutura irin sharara ɗin nan, kamar yanzu matan da suke sa irin kayan nan sharara, an gane, ana ganin ta tsirara. Ai akwai su irin kayan nan na bacci ko da an ka sa duk wanda ya kalle ka zai ganka tsirara malam, ko ba haka ba ne? Eh, wata mace ko wai da miji da mata kishiyoyi guda biyu, na ji na taɓa ku labarin nan. Ita wannan malam mijinta ya zo, ita sako irin wannan kayan sharara din, amarya kenan malam, an gane, an gaya mata ga irin kayan da ake siye a dan sawa mai gida, an gane, taran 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 safarizin suke ce marko, komai yana bayyana, an gane. Eh, sai ta sako malam, sai ta zo ta zauna ga uwar gida. Uwar gida ce ni na nuna shegantaka, sai ta koma ita kuma ta yi tsirara.
Labarin da ya ban dariya, ita kuma da ce ni za nuna wannan tsiyar ni ma, ita kuma ita yi tsirara ba ga tsiya ba shi kenan ba, ita dai ta yi tsirara ta zo ta zauna haka, ita ma dai ba a cinye ta ba. To irin wannan ne malam, kana cewa kaza kuma gashi kai kanka tsirara din. Wa azamu zambi, ya ce mafi girman zunubi, jama'a ku ji ba, ba da shirkin bayan shirka na alamuhu, mu dai da muka san shi, fi kulli nafsin, a kowace lumfashiya. Ka san zunubin da ya fi komai girma bayan shirka? Amma an masawiya, a ce wata makance ba ta ganin laifinta, ba shine san rai ba, ba shine san zuciya ba. Ai daga shirka in ka lura sai san rai, hawa kenan. Mafi ai hawa yake nufi a nan, mafi girman zunubi daga shirka sai hawa. Hawa kuma ita take ja ka sa ka kwata kwata ka manta da zunubanka. Ba zunubin da ya fi wannan girma, kai ka manta da zunubanka. Kuma irfanuha bi uyubin nasu tubsiruha, kuma wai kafi kowa sanin aibin mutane, amma kuma wala tubsiru al-aiba allazi fiha, ba ta ganin aibin kanta. Wannan shine mafi girman zunubi bayan shirka. Zuciya ta makance ga birin aibinta, amma ba kuma ta san aibin jama'a fes. Irfanuha kenan, irfanuha bi uyubin nasi, ta san ainihin aibin mutane fes, tubsuruha da take ganin su, amma fa wala tubsirul aibal ladhi fiha, ba ta ganin aibin da yake tattare da ita. Ta irin wannan bitakan ya ce babu kyau yin su. Anan Allah ba wa'azi za su zama ma ba. Yanzu irin su ne kasidu da muke cewa an gane husnul mabana, an gane jamilul ma'ana, ga su da kyan tsari, ga su da ma'anoni masu kyau. Wannan ya ga hadisai ya faskare mana, ya mutsuka a ciki da ake gaya malam, ka gane kakka rinka taka me aka ce laifinka kana hango laifin wasu. Annabi yana cewa ka rinka ainihin kallon zunubin kanka tukun. Ina fata an gane, amma ba ka rinka ainihin hango zunubin mutane ka rinka manta da naka ba. Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarinmu. Sai mu tsaya anan, sai mu tashi aljanibu suluki wal akhlaqi. Ya Allah ka yafe mana, ya Allah ka gafarta mana. Alhaji ya yi tabiya, Allah ya dawo mana da shi lafiya, Allah ya dawo da shi lafiya. Ya Ubangiji subhanahu wataala ka gafarta mana. Allah, abubuwan da muka faɗa na daidai Allah ka datar da mu, ka ba mu ladan da ni da ku. Abin da muka faɗa na kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka ije mana duk damuwar mu. Ubangiji ka biya mana bukatun mu, Allah ka biya mana bukatun mu, domin antal barrur rahim, antal barrur rahim, antal barrur rahim, anta qaribun mujibun, anta lasami'ud du'ai, anta lasami'ud du'ai, anta lasami'ud du'ai, anta rahimun wadudun, anta ghafurur rahimun, anta ghaniyun karimun, anta ghaniyun karimun, anta karimun hayyun, anta karimun hayyun, anta karimun hayyun. اللهم بسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك، إنك أنت البر الرحيم، إنك أنت البر الرحيم، إنك أنت البر الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Saka.